أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan wani haɗi ne na mai wanda za a yi domin ƙara wa gaba girma da kuma magance matsala ta ƙanƙancewar gaba. Waɗanda gabansu ba shi da girma suke buƙatar su ƙara masa girma, ko kuma wanda gabansu ya ƙanƙance, mutum ya taso da gaban shi yana da girma, amma sai ya fuskanci gaban ya ƙanƙance sanadiyyar wata rashin lafiya ko wata larura da ta same shi, to ga maganin da zai haɗa domin dawo da gabansa yanda yake a baya. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samo man simsim, man kantu kenan. Abu na biyu za a samo man hulba, sannan abu na uku shine za a samo man kanumfari. Yanda za a haɗa shine kowannensu za a samo ƙaramar kwalba na ma'aunin 30 mil, ƙaramar kwalba kenan, amma a tabbata an samo mai kyau, asalin mai kyau ɗin. Yanda za a haɗa man kanumfari da man hulba, za a yi amfani da gaba ɗaya kwalban, ma'ana gaba ɗaya yawansu za a yi amfani da duka 30 mil ɗin. Shi kuma man simsim za a yi amfani da rabin shi, ma'ana za a yi amfani da 1/2 na adadin yawan shi, rabin kwalba kenan. Sai a haɗa su a mazubi guda. Yanda ake amfani da shi shine da safe idan mutum ya yi wanka, sai ya ɗiga kaɗan a gaban nashi ko ya tsiyayi kaɗan a hannu, ya shafe gaban tun daga farko kan mara har kenan har zuwa ƙarshe kan yanka. Idan ka shafa za ka yi kamar minti 2 kana mutsukawa kana gogawa a gaban naka. Ka shafa ka riƙa gogawa sai kai kamar minti 2, amma kar ka bari ka yi inzali. Bayan an shafa za a bar shi in ya kamar awa 2 sai a sa ruwa a wanke. Sannan da daddare idan mutum ya gama buƙatunsa zai kwanta, zai sake tsiyayawa kaɗan a hannu ko ya ɗiga a gabansa, ya sake shafewa, shi ma ya yi minti 2 yana shafawa yana mutsukawa. Haka za a yi na tsawon sati 3. Insha Allahu a hankali za ka ga yadda gabanka zai ƙara ƙarfi kuma ya ƙara girma, kuma ko da ƙanƙancewa ya za ga yana dawowa da girmansa yadda yake a baya. Allah ya sa mu dace, Allah mana muwafaƙa. Sannan wanda suke buƙatar haɗaɗɗe muna da shi, za su iya tuntuɓar mu ta number waya. Waɗanda ba su yi subscribe wa wannan tasha ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum.